Lallai a yau zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Zan yi magana akan wata mace mara tarbiyya kuma wacce bata san Allah ba, bata ma fahimci wace ce ita ba ita kanta. Na ce zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya saboda bayan na dira akan ita wannan mace, to zan kuma yi magana a wani janibi daban. Amma wannan matar da zan magana a kanta ita ta sabbaba na yi wannan bidiyon. Na farko, kowa ya ji a jihar Kano wata mace mara tarbiyya, mara kamun kai, sifiliyan wacce ba kowa ba a dokar ƙasar da suka yi imani da ita, ta fito ta yi kalmomi da maganganu wanda wanda yake da doka da iko a hannunsa ma bai kamata ya yi wannan maganganun ba. Duk da yake ba sabon abu ba ne ba, mun ga daga sama an samu mace sifiliyan wacce ba kowa ba a constitution ta turo har Jigawa an kama ɗaliban jami'a, maimakon a wuce da shi kotu a nemi shaidu an kai shi bila. Maimakon alƙali ya mai hukunci, ita ta yi mai hukunci da hannunta. Wannan fa duka ya faru ne a mulkin mai gaskiya, mai gaskiya uban mai ƙarya. Yau sai muka ƙara gani a nan jihar Kano wata mace mara mutunci wacce ba ma ta san ƙimar kanta ba, tarihi zai haddace ba ta samu tarbiyya ba, ta fito ta yi maganganu na raina Allah. Domin ba wai maganganu da kalmomin cin mutunci da ta yi ga wani babban mutum ko ɗan takara nake so in magana a kai ba, saboda ina yin ƙoƙari a lokacin da zan faɗi wata magana da ta shafi addini ko kuma ta shafi wani abu da yake na shiga gaban Ubangiji, kar ka faɗi abin da zai jefa waswasi a zuciyar wani cewa ko siyasa ce. Shi yasa ba na son na yi magana akan me? Ba na so na yi magana akan shi abubuwan da ta gaya wa 'yan takarar. Amma abin da ta faɗi na raini ga Ubangiji shi nake so in magana a kansa, wanda shine dalilin da isa na ce ba ta da tarbiyya, ba ta da mutunci, jahila ce, ba ta san Allah ba. Saboda zan iya kare wannan a ko'ina. Ta fito ta ce in dai tana da rai, wane ba zai ci mulkin Kano ba, ba zai gwamna ba, in dai tana raye. Ta ce wai in dai tana da rai ba za ka ci gwamnan Kano ba. To ga amsar ki a nan. Mu abin da muka sani, Allah ne yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama. Kuma da ke da wanda kike taƙama da shi ba ku da iko ku hana Allah yin abin da ya ga dama. Akwai irin wannan maganganun za ka ji idan wani ya ce ba ya son a yi aure, idan ya mutu aka yi auren, sai ka ji mutane suna cewa rabon auren ya sa ya mutu, ya ce in dai iya da rai ba za a yi auren ba, yanzu ya mutu an yi auren. A'a, ai wannan baya nuna ƙarfin ikon Allah in aka yi haka. Idan ka ce in kana da rai ba za a yi aure ba, in ka mutu aka yi auren, ai Allah bai nuna ikonsa a nan gurin ba. Dama ai ka ce in ka mutu in dai kana da rai ne ba za a yi ba. To tunda ka mutu sannan aka yi, ai ba a nuna abin ƙarfinka ba. In ka ce in dai kana da rai ba za a yi aure kaza ba, in Allah yana so ya nuna ma kai banza ne, baka da ikon komai a hannunka, sai ya ƙara ma lafiya da tsawon rai a yi auren kana kallo. To wannan shine abin da nake so in tuna miki, cewa in kina raye wane ba zai gwamna ba, to muna fatan idan Ubangiji ya ƙaddara alkhairi a zamansa gwamna, to kai ya kashe ki, Allah ya bakki da rai, domin in kika mutu ya zama gwamna, to a nan gurin kaman Ubangiji bai nuna wa mutane ƙarfin ikonsa a kanki ba. Inda zai nuna ke wulaƙantacciya ce, dabba wacce bata san komai ba, bata san Allah ba, shine ya bakki da rai ya sa a zama gwamna din. To wace ce ke? Shi yasa fa da Ubangiji ya ce qul lillahumma Malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair. Saboda irin daƙiƙai irinku, sai ya rufe ayar da cewa innaka ala kulli shay'in qadir. Baki san nan gurin ba daƙiƙiya? Sai ya ce me? Innaka ala kulli shay'in qadir. Lallai kai mai iko ne akan komai. Mai iko ne yayi wa wanda kika tsana abin da ifi gwamna, kina ji kina gani, ba sai kin mutu ba. To wannan iya daga cikin dalilan da suka sa ya zama dole tafiyar da ake ganin da ƙarfin mulki za a ci gwamna da isa ya zama dole, har ma da masu biyo mu su ce mana ka rubuta ka ajiye, wani ya zama gwamna. Wannan ne dalilan da suke sa ya zama tilas. Tsuntsu biyun da zan jefa a nan shine ina goyon bayan takarar Abba Kabir Yusuf. Tsuntsu biyun da zan jefa a daidai wannan gaɓar, nake sanar da dukkan wanda suke bibiya ta cewa ɗan takarar da nake goyon baya a matakin gwamnan jihar Kano shine Abba Kabir Yusuf, wato wanda aka sani da Abba Gida Gida. Zan yi duk abin da zan yi wajen in wayar da kan mutane, in nuna musu dalilin cewa ina yin sa, ba a wannan bidiyon ba, amma daga nan zuwa kwanakin da suka rage mana na zaɓe, to bi iznillahi ta'ala duk wanda suke bibiya na a kowace kafa ta social media, tun daga Facebook, TikTok da YouTube, to za su ga bidiyoyi na daban-daban da zan hirya ɗamarar yi don na wayar da kan mutane akan ta zaɓe shi. Kuma Allah ne yake bada mulki, ba sai kana da ƙarfin gwamnati ba, ko don mu tsokane hanci da goshin wancan masu cewa in suna da rai ba zai zama ba, don a nuna musu Allah ne.